Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 40. Anguwa kawai take wai za a kai ta wani gida, ita kaɗai. Daga ita sai Aliyun da har yanzu idanunta ke kallonsa da wannan girman cewar shi da ita abubuwa ne mabambanta. Shi yasa ko da ta ba Nabila kati aka kai asibitin Prime Care. Dan da ita ta ci gaba da aikin da take yi tun kafin zuwan program ɗin SRRI. Mutane har roƙonta suka dinga yi ta ƙaro musu. Don duk sun ji labarin kuma sun ga katin. Kawai so suke da gaske su zo bikin su tabbatar wa idanun wai da gaske da ta Aliyun da suka sani ta aura. Ita bata ga laifinsu ba, dan idan ta zurfafa tunani sai ta ga kamar ita ma tana son tabbatarwa ne cewa da gaske shi ɗin ta aura. Dan da kusan abubuwa sun koma daidai a tsakaninsu, bata ƙara ganinsa ba har yau. Bai ƙara zuwa ba, ita ma bata ƙara tambaya ba. Shirye-shiryen gabanta da ma na gidansa sun ishe su. Da ta je kwanciya a rana bayan duk hayaniyar nan ta ƙare, sai ta kalli yatsun hannunta. Saura kwanaki 3 rak majigin ƙadara ya haska rayuwarta a wani tsallaken duniyar. Karfe 8:19 na dare, Aliyu ya ɗaga robar ruwan da ke hannunsa zuwa bakinsa, idansa na kallon Muhammad ɗin da ke zaune a tsallaken teburinsa, yana kallonsa da tsananin mamaki a fuskarsa bayan ya bashi labarin yadda suka yi da Profesa Ibrahim a waya, bayan ya shaida masa cewar ya yi aure. Da gaske kake? Iya abin da ya ce kenan kawai? Sai ya gyaɗa kansa yana ajiye robar ruwa. Me kake tunanin zai ce? Ya daɗe baya ƙasa fa. Kawai na gaya masa nema saboda bana son ya ji a wani wajen. Da bari zan yi sai ya dawo tukuna. To amma bai tambaye ka ta yaya hakan ta faru ba, ko kuma yaushe aka yi auren? Ya girgiza kansa. Ai ba zai tambaye ni ba. Profesa ba mutum ne mai bibiya al'amarin mutane ba. Bayan abin da ya haɗa ka da shi, baya taɓa damuwa ya san wani abu dangane da kai. Haka shi ma bai damu da ka san komai game da shi ba. Ko yaransa mutum ɗaya ban sani ba, tun daga sanda na san shi har zuwa yanzu. To me yasa kake tunanin zai damu don na ce masa na yi aure? Muhammad ya girgiza kansa yana tauna. Kawai na ga kamar matsayinsa a wajenka zai ji cewa ya kamata aƙalla ka sanar da shi kafin faruwa abin. Aliyu ya girgiza kansa. Ko CMO da na faɗa masa ya fi nuna concern ɗinsa a kai. Yana ta damuna da mita wai me yasa zan yi aure ban gayyace su ba. Sai da na yi masa bayanin yadda auren ya kasance tukunna. Sai ya ce wai idan har aka yi announcing result daga ministry ba a zaɓi asibitin mu ba zai sa a kama ni dan ba aikin ne ba kenan, aure na tsaya nema. Muhammad ya dariya yana ɗaukar ruwan gabansa ya sha, sannan ya ce ba na tunanin akwai ranar za ku daina faɗa da mutumin nan. Babu, ya ba shi amsa har lokacin bai taɓa abincin da ke gabansa ba. Muhammad ya kalli abincin, ya kalle shi. Wai da gaske ba za ka ci ba? Idansa yana kan abincin ba tare da ya kalle shi ba ya ce na gaya maka ai, ba ni da appetite, amma ka ce su kawo. Sai ya ajiye cokalin hannunsa sannan ya ɗan sunkuyo kaɗan. Aliyu, ka ci abinci. Su kake yarinyar nan ta ganka a rame? Sai ya ci gaba da kallonsa kawai, sannan kuma ya girgiza kansa. Na kasa gane kanka Muhammad. Minti ɗaya kana gaya min in yi taka tsantsan da yarinya. The next one kana gaya min cewar aure ne in shirya kaina. Tsawon wucewar sakani Muhammad na ci gaba da kallonsa ba tare da ya ce komai ba. Sai kuma ya girgiza kansa ya koma baya da kujerar da yake kai. I'm confused ne ni kaina. Ina maka murna cewa ka yi aure da gaske. Amma idan na tuno wani irin aure ne sai kawai in ji tsoro. Tsoron abin da zai iya biyo baya. Ba shiri wani guntun murmushi ya subuce a leɓensa. Ya ce shi yasa ka sake zuwa? Shi yasa ka biyo matarka? Kwastan da bikin mata za a yi yanzu, ni ban ga amfanin zuwanka wannan taron ba. Muhammad ya gyaɗa kansa. Tun da dama ka ganna ai za ka iya min duk rashin mutuncin da ka ga dama. To zuwa ne na sake gargaɗinka, na sake ja maka kunne akan magana da muka yi a baya. Ga mamakinsa sai kawai Aliyu ya koma da baya jingina sosai a jikin kujerarsa, amma fuskarsa babu alamun wasa ya fara magana. I think it's high time yi wannan maganar Muhammad. Zan gaya maka gaskiya, idan ina tare da yarinya nan ba komai nake iya tunawa ba. Ban san ya zan gaya maka ba, amma she's different. Kamar ita ɗin daban ce da irin matan da nake gani a rayuwata. She born me in a way da ban san yadda zan gaya maka ba. Murmushin da Muhammad ke yi wanda ya koma kamar dariya shi ya katse shi daga maganar da yake, dan ya ga alamar kamar ba fahimtarsa yake ba. This is history, Aliyu. Na so ne rikodin wannan maganar taka, saboda in ta kunna ina ji in tabbatar kai ne da bakinka kake gaya min waɗannan kalaman. Sai ya ɗauko wani ashar ya maka yana ci gaba da gyaɗa kansa cikin dariya.
So this is how men love. Ai ni ban san haka muke yi ba sai yanzu da nake kallon ka. Ka san Allah Aliyu, wannan abin ne yake bani tsoro. The love you have for her is the risky oath. Ban san sau nawa zan gaya maka ba. Sai da Aliyu ya sake ɗaukar robar ruwan da ke gabansa ya kurɓa, sannan ya ce, "You have my words. Ba zan taɓa yin abin da kake tunani ba. Ba zan taɓa kaiwa extent ɗin da zan karya rayuwarta har nima in tarwatsa ta rayuwar kamar yadda kake tunani ba." A wannan gabar Muhammad bai ce komai ba. Shiru kawai yana jinsa, yana jinjina magana da kuma tunanin zurfinta. Yayin da a cikin kan Aliyu abubuwa da yawa ke gudana. Abubuwa da yawan da suka faru bi da bi, wani na bin wani. Abubuwan da ya haɗa ya ɓoye Muhammad ɗin sanin su, wanda ya haɗa da fara sayar da kadararsa da ya don abubuwa su ci gaba da tafiya kamar yadda ya tsara. Bayan filayensa biyu da ya siyar, don ya sami isasshen kuɗi a hannunsa, a yanzu gidan da yake zaune a ciki ma ya saka shi a kasuwa. Don da rayuwarsa za ta koma ne wancan gidan da ya daɗe da ginawa, yana masa tanadin da a yanzu rayuwa ta nuna masa cewa abin da ya niyya ba zai kasance ba. Dan ba komai ne kake tsarawa yake tafiya yadda ka so ba. Wayarsa ta yi ƙara a lokacin, tana katse su daga tunanin da shi da Muhammad ɗin suke shirin tafiya. Ya kalli sikirin ɗin ya ga sunan Malo. Sai kawai ya sa hannu ya ɗauka da sauri. A yadda kiran Malo ke yanzu a wajensa kamar yaro ne riƙe da ƙwai akan cokali yana gudu. Shi ne ƙwan, Malo shi ne wannan yaron. Kuskure kaɗan zai iya saka wannan ƙwan ya faɗo har ƙasa ya fashe. Sai dai abin da ya yi tunani a wannan lokacin daban, abin da ya fito daga bakin Malam daban. Zaki, akwai matsala. Yanzu yarinyar na Rashida ta kira ni, ta tabbatar min da cewa sun binne wani asiri a gidan da za a kai yarinyar nan. Ki buɗe ki gani idan dukkansu kenan. Aliyu ya faɗa yana kallon Safina da ke tsaye a gabansa. Bayan sallar magariba ne lokacin suna tsaye daga ƙofar gida inda ya ajiye motarsa. Shi yana daga cikin ƙofar mota yayin da ita take fuskantarsa. Ta girgiza kanta a hankali tana sake riƙe leda a cikin hannayenta. Na san akwai komai ai tun da ka lissafo min. Yadda ta yi magana ya ƙara tabbatar masa da cewa Allah Allah take ya tafi, kamar yadda bata so fitowar ba. Lokacin da suka yi waya da safe, a cikin wayar ya ji Ukte ta dawo daga aiken da ta yi mata, tana shaida mata cewa bata samu abin da ta aike ta ba. Da ya tambaye ta sai ta shaida masa cewa wasu abubuwa ne da take buƙata za ta yi amfani da su. Shi ne ta aike ta wani kanti a kusa da su, amma bata samu ba. Sai kawai ya ce ta faɗa masa zai duba mata a wani wajen, dan ya san tabbas inda yake zuwa sayayya ba za a rasa ba. Ilai ko yana zuwa can ɗin ya samu, kuma daga inda ya siyo ɗin sai kawai ya zarto ya kawo mata. Dan da lokacin da ya kira ta, ya lura ba san fitowar take ba. Dan bayan ta jero masa wannan godiyar tata da koyaushe sai ya katse ta, sai ta ce masa wai Ukte za ta zo ta karɓa. Kamar tana ganin sai ya girgiza kansa da sauri ya ce mata ta zo ta karɓa da kanta. Ita yake son gani. Ya sha jira kuwa kafin ta fito, kuma tunda ta fito ɗin ya kula sauri take kawai ta koma. Daga inda yake tsaye ci gaba da ƙare mata kallo yana murmushi. Ya kula tun waccan rana da ya zo ya riƙe ta ɗin nan take baya-baya da shi, ko a waya ba koyaushe yake samun ta ba. Sai ta bashi uzurin cewa shirye-shiryen da take yi ne yake sawa take manta da wayar. Shi yasa shi ma ya rage kiran nata don kai ya takura ta, duk da ya fahimci ba iya abin da yasa ba ta ɗaukar wayar tasa kenan ba. To a yanzu da take tsaye a gabansa ma, idanunta a ƙasa suke, tana kallon ledar da ke riƙe a hannunta. Waye mata da saura kwanaki 2 rayuwarsa da komawa waje guda kenan. Idan har dan kawai ya riƙe fuskarta take waɗannan abun, to sauran abubuwan da yake ta so ya gwada tare da ita fa. Sai kawai zura dukkanin hannayensa a cikin aljihun wandonsa, sannan ya tako ya fara tahowa gabanta. Yana kallon yadda idanunta ke kallon ƙafafunsa, kuma sai da daga kamar ba zai tsaya ba, sannan ta ɗago da kanta da sauri tana kallonsa. A idanunta ya ga rikicewa da ma wani abu kamar tashin hankali lokacin da ya tsaya dab da ita. Tazarar da ke tsakaninsa kamar bata kai taku guda ba. Sai ita ma ta matsa da baya da sauri, kuma wataƙila bata san lokacin da bakinta ya ce a waje fa muke. Idanunta a zare tana kallonsa, amma sai kawai ya gyaɗa kansa yana murmushi ya ce na sani, me ya faru? Ta girgiza kanta, ba komai, ina so in koma ciki, akwai abin da nake yi. Bai ɗauki idonsa daga kanta ba, ya sake taku guda ya haɗe ‘yar matsawar da ta yi. Za ki koma, amma ki gaya min wani irin turare kika sa tukunna. Kafin ma ta yi tunanin abin da ya faɗa, ta sake yin baya ta matsa, sannan ta girgiza kanta. Ba sa kowane turare ba. Tsakaninta da Allah ta faɗa, don tunda Anti Gumsu ta fara mata gyaran jikin nan, ba koyaushe ta fiye damuwa da saka turare ba. Musamman idan fita ta kama su a zirga-zirgar da take yi. Don ƙamshin da jikinta yake yi har ta gaji da jin yadda ake yabawa. Jiya da Farida ta dage wai za ta kai ta wani waje ma da ake wankin baki da ƙafa, wanda ita ma ta yi da bikinta.
Gwaggo hana su fita tai, ta ce babu inda za su fita titi su shiga gari tana wannan ƙamshin. Sai da suka jira Baba Alhaji ya dawo tukunna sannan ya kai su. Don haka yanzu da za ta fito ma kawai kayanta ta saka ta fito, ba ta tsaya saka turaren ba. Ta ga yayi shiru kamar yana shakar ƙamshin ne kafin maƙogwaronsa ya motsa. Ya rufe idanunsa ya buɗe sannan ya ce, zan faɗa miki wani abu. Kar ki tambaye ni komai a kai. Kawai ki amsa min sannan ki yi aiki da abin da na faɗa. Kin ji? Iya wannan magana kaɗai ta ɗaure kanta. Ta ji tana neman ƙarin bayani tun kafin ya faɗa. Amma da idonta ya hango mata wasu mata suna tahowa daga cikin duhun layin inda fitilun ƙofar gidansu ba su ƙarasa ba, sai kawai ta gyaɗa kanta alamun amsawa. Sannan ta ƙara yin baya kaɗan. Wannan Rashidan ta gidanku da kika gaya min ita kwanaki. I don't know how close you are with her. Amma ina son gaya miki cewa ki kiyayi mu'amala da ita. Dan Allah don't open up to her akan duk wani abu da kike ciki. Sai kanta ya sake ɗaurewa. Me ya kazance Rashida daga wajensa? Me za ta yi mata? Me ya haɗin al'amarinsu da ita? Ta yaya? Ta yaya ma bai manta Rashida ba a iyaka ɗan zancen da suka taɓa yi, wanda ita ta ma manta me ta ce? Ko dai abin da yake faruwa da take zargin bata sani ba, har da Rashida a ciki. Tambayoyi kala-kala suka cika kanta, amma sanin ko za ta samu amsarsu ba yanzu ba a wannan wajen, ba kuma a yanayin da suke ciki ba, ya sa kawai ta gyaɗa kanta sannan ta tattare dukkanin tambayoyinta ta kulle su a can bayan kanta. Ya gyaɗa kansa shi ma, good. Yanzu tafiya zaki? Yadda muryarsa ta fito sai da ta sa ta murmushi a lokaci guda. A hankali kamar cikin roƙo, kamar ba shi ne ya gama tsaye da murya yanzu, ya danƙa mata gargaɗin da bata san tushensa ba. Akwai abin da nake yi ne a cikin gidan, shi yasa ma da farko na ce Ukti ta zo ta karɓa. Ta haɗa ya ƙarya da take fatan ya fahimce ta ya bata ta tafi. Kawai sai ta je ya yi murmushi da sautinsa ya fito. Ba komai, I will patiently wait. Kwana 2 ne fa kawai ya rage Safina. ‘Yan gidan da kansa za su kawo min ki. Safina ta kasa gane tsakanin kunya da kuma girman maganganun, wanne ne ya saka ta murmushin da sai da ta rufe bakinta da tafin hannunta. Ta ɗago ta kalle shi, shi ma murmushin yake ya ɗaga mata kai. Zan ga kuma wani uzuri zaki bani daga sannan. Ya ɗan yi shiru, ya raba magana yana kallon idanunta, sannan ya ce wannan tsoron ma na idanunki, duk zan cire miki shi. Ga mamakinsa sai kawai ya ji ta ce ta yaya? Aiko ya haɗe wani abu a maƙogaransa, ya gyaɗa kansa sau ɗaya alamun amsawa, sannan ya fara takowa har ya haɗe tazarar da ke tsakaninsu. Amma kafin ya sauke ƙafarsa ɗaya da ya ɗaga a ƙasa, ya neme ta a wajen ya rasa. Kusan da gudu gudunta ta juya riƙe da ledar, kuma sai da ta je can bakin ƙofar gate ɗin gidan, sannan ta juyo. Ga mamakinsa kawai sai ya ga ta yi murmushi sannan ta shige ciki. Da murmushin shi ma ya zagaya ya buɗe motar ya shiga, ya tada ita sannan ya zoge gilas ɗin lokacin da Baba Alhaji ya taho ya ƙaraso jikin motar, suka gaisa, ya ba shi wani abu, sannan ya ja motar a lokacin da ƙwaƙwalwarsa ta ci gaba da lissafe-lissafen da yake yi don kafin ƙarasowarsa na abubuwan da suka faru a jiya da ma wanda suke shirin faruwa a gaba. Ya rufe idanunsa, ya ɗora hannunsa a kai yana shafa yatsunsa a cikin sumar kansa da ta fara taruwa, yayin da hoton jiya yake haska a cikin kansa. Yadda suka cire asirin nan tare da Muhammad ɗin da ya bi shi zuwa sabon gidan, kuma da taimakon kwatancen da Malo ya dinga yi musu a waya kamar yadda Rashidan ta faɗa masa, suka samo inda suka ɓoye abin nan suka fito da shi. A cikin kicin, cikin wani cabinet ta ƙarshe, sannan a cikin wani irin layi da tiles guda biyu ba su haɗe ba. Wani waje da babu ta yadda za a yi ido ya gan shi, balle har ƙwaƙwalwa ta yi tunanin akwai wani abu a wajen. Kamar leda, kamar fata, baƙin ƙirin haka suka fitar da shi daga gidan suka ƙona shi. Kuma duk yadda ya kai ga daurewa da rashin nuna sai da jikinsa ya yi wani sanyi a lokacin. Ba wai ya yarda da asiri ne ko kuma yana da tabbacin cewa abin zai yi aiki ba. Kawai tunani yake idan har Allah bai sa Rashidan ta biyo ta hannun Malo ba, da shi kenan idan burinsa ya tabbata sai komai ya lalace kenan? Sai abubuwa su canza daga tsarinsa, ya rabu da Safinan ba tare da duk yadda abin da ya niyya ya tabbata ba? Sai komai ya ruguje, dukkanin ƙoƙarinsa ya bi iska a cikin ƙanƙanin lokaci? Muhammad ne ya ta bashi baki tare da bashi ƙwarin gwiwa cewa ya ci gaba da addu'a da kyautata niyyarsa. Hakan ne zai sa duk irin waɗannan abubuwan su riƙa bayyana ɗaya bayan ɗaya ba tare da wahala ba. Kuma bayan ya kai shi gida ya dawo, maimakon ya tafi wancan gidan nasa, sai kawai ya sake yin kwana ya dawo nan ɗin. Ya shiga ciki ya kunna dukkanin fitilun, sannan ya samu waje ɗaya a cikin kujerun falon ya zauna, yana kallon yadda wajen ya yi kyau a idanunsa. Duk da bai gama haɗuwa ba, akwai wani ƙaton kafet da aka nannaɗe aka jingine shi daga gefe. Amma set ɗin kujerun da suke kala biyu, kofi da light brown, suna jere ne a tsari.
Labulayen da suka rufe wunduna uku daga kowane ɓangaren dogaye ne da suka taho tun daga cikin saman silin kamar yadda aka yi ginin, masu kauri da kyau, kalar kofi. Sai kuma laiba da ke bayansa kalar light brown. Bangon da ke fuskantarsa inda aka ajiye wani dogon TV stand, an yi wani woodwork kalar kofi mai kyau sosai a gaba ɗaya bangon, amma ba a ajiye tibin ba. Daga bayan bangon matattakala ce da ta yi sama. Idonsa ya hango yadda aka naɗe duka stairs ɗin da wani carpet mai laushi irin wanda ake manna da gum ɗin nan. Ƙofar kicin tana daga ɗan gaban matattakalan ne. Idonsa ya hango kayan da aka jera a cikinsu ma. Dan cabinet ɗin da suka buɗe ma sai da suka sauke kayayyakin da yawa. Jikinsa ya ƙara yin sanyi a lokacin. Ƙwaƙwalwarsa ta shiga sake biyo masa dukkanin abin da ya shiga neman kalmar da za ta sauya girman yaudarar da yake gaya wa kansa cewar ba ita yi a wajen iyayen Safina da ta kanta ba. Iyayenta da suka dage suka yi wannan ƙoƙarin cikin farin ciki da tunanin ‘yarsa ta yi auren da suke fatan ɗorewarsa har abada. Kuma ita Safinan da ya gama saka mata yadda cewa rayuwarsa da tata za ta ɗore ne har abada. Me yasa baya lissafa da tunanin idan abubuwa ba su tafi daidai ba ne? Me yasa yake gaya kansa cewa dole Safina za ta fahimce shi a lokacin da ya tashi tarwatsa dukkanin wannan tunanin nasu? Idan abubuwa suka yi juyin waina daga zatonsa fa? Idan komai bai tafi daidai ba fa, kamar yadda yanzu aka kusan samun akasin wannan asirin. Idan Safina ta kalli duk abin da ya ta iyaka ɓangaren yaudarar da ya mata fa, tunda kullum ya ga abin ƙara girma yake daga yadda ya tsara shi. Yanzu sai da aka saka shi ya ƙara tura wasu mutanen a matsayin 'yan uwansa suka je suka gaida su kawo babba da ma wasu 'yan uwan gogo da aka ce ya kamata, tunda duk su hudun taron ɗaurin aure bai haɗa su ba. Sannan aka sake tura wasu matan ma a gidan nasu. Suka kai kayan saka rana da ƙunshi da kuma na hidimar bikin kamar yadda yake al'ada, tunda ya ba Safina kuɗin kayan da za ta saya a matsayin lefe. Shi yasa cikin kwanakin nan har baya son ya dinga lissafin abin da ya fitar. Kuɗi ne kawai suke tafiya daga hannunsa ta kowane ɓangare, tun daga maloma. Shi yasa dole bayan wasu filayensa biyu da ya sayar, ya saka gidan da yake ciki ma a lissafin sayarwa. Tunda a yanzu rayuwarsa za ta dawo wannan gidan, to wancan ɗin dole zai zauna haka ne kawai. Dole ne ma ya mai da hankali a yanzu ya ga ya ƙarasa gina asibitinsa da ya daɗe da ajiye shi a gefe. Kyawun da gidan ya masa a idanunsa, duk da bai miƙe ya hau sama zuwa inda ɗakunansa suke ba, ya sa shi ya gyara kwanciyarsa a nan kan doguwar kujerar falon ya ci gaba da tunaninsa. Dan a yanzu yake jin gidan ya zama very homey. Yana jin zuciyarsa ta yi wani irin faɗi, ta kammala waje guda. Yana hango bayan kasancewarsa babu abin da zai ɗauko daga wancan gidan. A haka sai da dare ya tsala sannan ya tashi ya rufe gidan ya ɗauki motarsa ya tafi. Ba dan yana ganin kamar ‘yan uwan Safina za su iya ci gaba da sha'anin jeransa da safe ba, da zai iya kwanciyarsa sai da safen ya tafi. Amma saurin me yake yi ne? Kwana 2 ba kawai ya rage. Ɗaya, biyu, kawai. Da wannan tunanin kuma ya hango Tahir a idanunsa, ya hango tarin abubuwan da za su iya faruwa bayan dawowarsa. Ranar biki. Gidan Alhaji Ɗan Usaya ya cika ya batse tar da tarin jama'a da ke halarta bikin Safina. Motoci tun daga ƙofar gida har bakin titi wata na bin wata. Wasu mutanen har faɗa suke da masu shagunan da ke bakin titi da cewar an kare musu idon cinikinsu. Idan mutum ya samu ya aje motarsa kuma, to da ya fito zai fara kallon jerin gwanon motocin yana tunanin yadda zai yi fita idan ya tashi tafiya. Harabar cikin gidan ko idan ka kalla sai ka ƙare mata kallo na biyu. Idan idon ka kai kan ginin gidan da ke gefe ne zaka tantance cewar gidan ne. Dan wani mai decoration ƙawar Antajiya ta haɗa ta da shi, irin wanda ko tent kake so su haɗa maka a wajen tsaf za su iya su tashi hall iya girman da kake so. Kuma duk da tsadar da ya shata haka Antajiya ta yi ƙuru ta cika har da kuɗinta aka biya shi. Aiko ba ta yi da na sani ba, dan tun a yinin jiya suke aikin tsara wajen har zuwa wayewar garin yau. Da suka gama babu ta yadda za a ka kalli wajen nan ka ce wai compound ɗin gidan gwaggo ne. A zahiri ma kenan, balle a hoto, za ka rantse wani ƙawataccen fili ne a birnin Abuja. Har da wasu manya-manyan ƙofofi kalar golden masu raga-raga, don wai a tsaya a yi hoto a jikinsa kaɗai aka tsara su. An shimfiɗe ko'ina da lallausan kafet mai kyan gaske. Wajen zaman amarya kuwa, ko tsayawa kai a wajen sai ka ji ba ka son matsawa. Dan bayan adon da ya sha, har da abubuwan al'ada na ƙasar Hausa aka jejjera. Irin gadon ƙarfen nan mai rumfa shi aka ajiye daga gefe, aka lailaye katifarsa da zanin gado, a nan aka yi kamun amarya. Kuma bayan da aka gama kamun, sai mutane suke ta zuwa musamman 'yan mata suna ta ɗaukar hoto. A lokacin ne kuma masu rabon abinci suka rikice da yawon rabawa, kusufa kusufa ko ina ana kaiwa. Daga can rumfa amarya kuma, sa'an walida ne da sauran 'yan uwa ake ta lallashin amarya da su gogo suka gama yin kamu akan kukan da take yi.
Don ko hoto ta ki tsayawa mutanen da ke ta san ɗaukar ta su yi. A cikin kan Safina a wannan lokacin ba ta jin dukkanin maganganun da su Anti Walida ke yi. Ko lallashin da su Farida da ke gefe tana kafa mata misalin ita ma haka ta ji lokacin bikinta. Sannan a cikin idanunta duk tarin jama'an nan ba ta ganin su, domin idanunta ma kusan rufewa suke. Abu ɗaya ne kawai ke yawo a cikin kanta da idanunta, hoton mahaifiyarta. Ita kawai hanguwa take tana jin yadda kirjinta ke tamkiya da wani abu da bata san menene shi ba. Bata san ya za ta fassara shi ba, kuma bata san ma ya za ta ɗauke shi ba. To, wannan dai shine yaƙin matan da ake cewa. Aka ce aure yaƙin mata, kuma hakan yake a zahiri. Daga neman har zuwa auren, sanda zaki bar gidan iyaye, sanda zaki shiga gidan mijin, sabuwar rayuwar da zaki je ki tarar, ƙalubalen da zaki fuskanta a zaman amarci kafin ma ki san menene shi auren. Sanin auren, sanin sababbin halaye na namiji, sanin danginsa, haihuwa, ɗawainiya, reno. Wannan shine yaƙin matan, kuma yaƙi ne da mace za ta yi ta yi har ƙarshen rayuwarta. To, Allah dai ya ba mu sa'a. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.